Ɗaya. Allah shi kai mu baki ɗaya. Kaji wani maharara na yake na kallon sa. Daga kun san ya ce akwai mata a cikin aljanna amma mutahharatu, an tsarkake su. Domin ɗazun da ka fito ma sai da ta maka ashar, ta harare ka, ta ja rigarka, ta ce baka yi daidai ba, kuma baka yi daidan ba. Mutahharatu sifar su aka faɗi, adjective ɗinsu. Tarihi na fiya in an shiga aljanna ba talauci, sai an kawo talauci cikin jama'a a yanka shi. Sai ka ƙare ta yanka can banda nan. Wa zuwa mutuwa ma zuwa matambar da ce banda kai barna. Wa zuwa ga mata nan mutahharatun, ba sa haila, tsarkaka ne kullum. Warwanu ya fi wancan, ga kuma Allah na son. Warwanu minallahi akbar. Allah na son ɗan aljanna. Wallahu, Allah basirun, yana kallon bil ibadi bayi. Su waye bayi? Allazina, wa'anda a duniya ta hiyarsu, yaquluna, suna cewa rabbana, mai renon mu, inna na mu ɗin nan da ka gani, amanna, mun yarda da kai Allah, mun yarda da manzon Allah, mun yarda da alqur'ani. Faghfir lana, rufa mana asiri, duk mun san ka sare, ka rufa mana asiri, ka yafe mana zunubana, laifin mu, wakina kai mana garkuwa da azaban nari, azabar wuta. Allah kai mana. Wasu waye suke magana? Masabiri ne wanda suka yi haƙuri mana. Ba sun haƙuri a duniya ana ce musu mai tatsi ne ba, ana ce musu Kala Kato ba, to sun yi haƙuri. Wasadiqina, masu gaskiya mana. Wal qanitina wa man yaqnut min kunna lillahi, masu tawadu zuwa ga Allah mana. Wal munfiqina, masu ciyarwa, a ciyar, a ciyar. Wal mustaghfirina, da masu neman a rufa musu asiri, gafara, bil ashari, kafin ayi sallan asuba za ka same su ido bacci na ja, su ma suna ja, suna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Su suke jin abin da suke faɗa, ba suna kai ma kasuwa ba. Bil ashari suna ta yin istighfari. Istighfari ko na ƙara lafiya, yana kawo kuɗi, yana kawo zama lafiya. Shahida.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Allah kenan.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ko ka yarda da Alƙur'ani ko kar ka yarda da Alƙur'ani, ko ka amince da Allah ko kar ka amince da Allah, shi Allah ya shaida babu wani Allah sai shi. Shahidallahu, Allah ya shaida. Shahidallahu, Allah ya sani. Shahidallahu, Allah ya tabbata. Annahu, yadda shi Allah yake, la ilaha, ba wanda ya isa ya tsara tekun ba mai giya sai da shi, ya yi sama ya kasa a illa huwa, sai da shi Allah. Kai, shahidal mala'ikatu, mala'iku kuma sun shaida annahu, yadda shani yake, la ilaha, ba mai kafa doka, illa huwa, sai dai shi Allah. Wa ulil ilmi, masana alqur'ani, na ce ulil ilmi, banda kai, banda kai, banda kai. Wa ulil ilmi, ma abota sanin qur'ani, shahida, su ma sun shaida annahu, yadda shani yake, la ilaha, ba mai kafa doka, illa huwa, sai dai shi Allah. Qa'iman, yayi tsaye, hal qa'iman, yayi tsaye bil qistin, da adalci. La ilaha, ba mai kafa doka, Malam Ibrahim, illa huwa, sai dai Allah. Al-aziz, buwayi gagara misali. Ba ana kashe-kashe, ana ɗaure-ɗaure, ana dukiya. Gwamnati ta san masu yi, su ma masu yi sun san gwamnati, sun sani suna yi ba. To gobe da safe za ka nemi ɗaya baka samu. Kayan na yin ba za ka ga wannan abin ba. Alhakimun, gwani mai maganin tsina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ɗan uwana muminai, an ce In gaya muku, ran Lahadi mai zuwa akwai goron sallah a masallacin Qur'ani nan. Kowa ya samu ɗan uwansa a waya ya faɗa masa akwai ranar Lahadi mai zuwa wannan za a yi karatun wa'azin Qur'ani zalla da aka saba daga nan har gari ya waye. Maluma daban-daban, Shehi Ayatullahi, Shehi Zakariya, Shehi Ibrahim Bello, Shehi Fadalu, Shehu ne, Shehu Duliya, duk za a haɗuwa ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Rabi Bakulati. In Allah ya kai mu ran Lahadi kenan za a Asabar na sama kuma za mu tafi ƙarfi ne na Katsina zuba wa'azi. Amma Malam Ibrahim ba inda zai je, shi zai tsaya ci gaba da karatu mun. Kai da baka samu zuwa ba, ka zauna, sannan ka zo ka ji karatu a wurin Malam Ibrahim. Ya ce inna dina, abin da za a yi a biya mutum, ma'anar addini ka yi a biya ka, amma inda ɗaya wurin Allah sunansa Islam. Sai ka kira kanka musulmi, in ya karɓi ranka zai biya ka. Ma'anar Islam, ka aminta da Allah. Ma'anar Islam, ka miƙa wuya da saƙon Allah, Qur'ani. Inna dina, lallai abin da za a biya mutum ai sakamako, yan dallahi a wurin Allah, al-islamu, musulunci. Ka mutu musulmi, wala ta mutunna illa wa antum muslimun. Ka mutu musulmi. Annabi Nuhu musulmi ya mutu. Eh, Annabi Ibrahim musulmi ya mutu. Ishaqa, Isma'ila, Yaquba, Yusufa, Muhammad, duk musulmai suka mutu. Kar ka mutu sunanka ahli sunna, kar ka mutu sunanka kaza, ka zauna musulmi. Wa mahtalafa allazina utul kitab, ba su saba ba. Wa mahtalafa, ba su saba ba, allazina, waɗanda, utul kitab, aka ba su Injila da Attaura, a su kadai. Wa mahtalafa, ba su saba ba, allazina, waɗanda, utul kitaba, aka ba su Attaura da Injila da Alqur'ani, illa min ba'di ma ja'ahum ilmu, sai da Qur'ani ya zo aka sassaba, aka yi wannan littafi daban, aka yi wannan littafi daban, aka yi wannan mazhaba daban, aka yi wannan ɗariƙa daban, aka yi wannan ɗariƙa izala daban. Ba a samu wannan ba sai da Qur'ani zo, don Qur'ani shine ilimi. Wai me yasa aka rarraba? Bagayen bainahu, don zalunci tsakaninsu, bagayen don zalunci. In ban da zalunci, ka je ka bi littafin da ake mafarki aka kawo shi. Duk littattafan nan wanda suka rubuta cewa mafarki suka yi. Buhari ya ce shi ma mafarki yayi. To yanzu kai Abdullahi wanda ya ce shi ma mafarki yayi. Alhaji kowa sai ce ya mafarki, domin ma haɓa annabiya ba annabi Abu Hanifa ya ce ya yi mafarki, annabi ya ga annabi kamar da ke. Kai ka taɓa jin annabi ya ce ya yi mafarki? Jama'a, wa man yakfur, wanda ya ki Qur'ani, wa man yakfur, wanda ya ki Qur'ani, bi ayatin lahi, bi Qur'anin la, ba Qur'anin Allah, fa inna Allah, haqiqa Allah, sari'u, ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u. Fa inna Allah, haqiqa Allah, sari'u, mai sauri. Ka san walqiya ko barkul khatib? To Allah ya fi haka sari'u, yanzu yanzu zai rama, mai saurin ramawa ne Allah. Modibo.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم؟
Me suka ce?
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Ya ce me?
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Wa in hajjuka, suka ce ƙarya ne, ƙarya ne, Allah bai turo shi ba, neman ɗaukaka ne, ba inda Allah ya turo Muhammad shi ne ɗaya da ƙarƙai. To duk garin ƙasar nan da ake zaune ba a san Qur'ani kare ba, sai su yanzu suka fito. Eh mana, don mu ci uban ka ne da ada waje malamin banza, malamin gobi ya tsaya a wanke gwalake, a wanke ina ne, to kakka wanke. Allah ya ce fa kul assalamtu, ka ce masu kai ka miƙa wuya. Salamtu, ka ji musulunta, ka ce kai ka miƙa wajahiyya, manufarka, wajahiyya, fuska ta, lillahi, ga Allah, ba ni Muhammadu kaɗai ba, wa man ittaba duk wanda ya bi ni sunansa musulmi. Hal samita wa fahimta wa radita am lam tarda ya jahil? Fa in hajjuka, Ka Muhammadu, in suka yi jayayya da kai, fa qul salamtu, ka ce, fa qul, ka ce, asalamtu, na miƙa wuya, na musulunta, na amintar da wajahiya, manufata, wajahiya, fuska na, inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikeen. Da wannan kujerar na ba gudu yake yi, turo shi da billahi shi kadai yake gudu, ya ji aya sai gudu yake. Ya ce asalamtu, na miƙa wajahiyya, fuska ta, lillahi, ga Allah. Mu ma mun miƙa fuskokin mu zuwa ga Allah. Allah ya ce wa man ittaba'ani, da wanda ya bi ni, ni Annabi Muhammad. In dai baka bi Annabi Muhammad ba, ka san kafiri. Wa qul, faɗa wa lil ladzina utul kitaba, wa in ka ba su Injila da Attaura, ba Buhari da Muslim ba, wal ummiyina, da makafi. Haka ne muka gani, ka san dai dan bala da shi ya yi, ka san dai yana dubure. Ba san mu ba musulmai ba. Ran Juma'a ga ana gudu a zuwa cika sallah, cika masallaci. Amma shin mu yi magana mana, baka cuci kanka ba kuwa? Kafinta da kake ba sai da ka koya ba, wanda aka fi shi da kafinta da ya zo ya duba kawai ce katako 150 zai ci. Kai ma da ka da Qur'ani ba kai sai ka duba ka ce katako kaza ba. Idan jirgi ne, da ya zo ya ga ice, ya ce wannan zai jirgi mai kyau. Idan magini ya ce ɗakuna nawa ne? Three bedroom ne, block kaza za su ci. To yanzu shi addininka baka san inda ya fito ba, baka san wa kake masa ba, kuma kana zagin waɗanda suka san abin. Ana ce ka zo akwai tambaɗaɗɗen biri irin ka wanda ce ma an zage ka kana fara. To an zage ka, sai me za ka yi? Kai ma waye za zage? An zage ka ma ba ka samu daraja ba. Ka dubi wani ilimi a Fulani ba, da an sace shanu sun an sa shi a cikin wasu shanu, da ya zo ya yi kira, duk shanunsa za su fito, duk kowanne sai ya fito, ko tumaki da su fito. Amma ka san wannan ilimin, baka san addinin ka ba, ka kasa sanin addinin ka. Kana ganin gashi a kasuwa ana sai da yadi, da an baka baka yi, sai ka zauna ƙarƙashin wani ka koya. To shi addinin naka ne kake koya, ko masu koyawa suka ce ka zo, shi ne kaɗai ake yi kyauta in ji ka. Amma karatu ba kyauta ba ne. Idan ka zo ciki za ka gina cewa ka ba da sadaka, eh, ka ba da sadaka. Sadakan ma sai ya ware ce suwa ne da suwa ne da suwa ne. A cikin zaka ya ce a ka kula da uwa da uba, ka kula da wanda bai da shi. To yanzu duk Qur'ani ka ki, sai fada. Tausaya maka wanda duk aka kawo shi duniya ne kuma wurin Allah bai san wannan littafi ba. To ba ka jin kunya ma ran lahira Allah ce to wasiƙa na, kowa ya zo ya karanta wasiƙa na, ko bai yarda ba zan sa shi aljanna. Kai baka iya karantawa ba ma. Kaga ku abu ya zo kenan, mene ake ce ɓaci sidda. Yawwa, Allah ce to lalle ma ba zai yi ba. Na maka misali na da ba za ta yi ba. Ya Allah ce to duk wanda ya zo ya karanta suran Qul Huwallahu, aljanna. Kai kuma baka iya kama ba. Kaga su malam gani ai takama za su riƙa suna qul huwa Allahu ahad, suna takawa. To ba wa za a yi haka ba, sai ka yi aiki. Amma mun zo gaya maka za ki yi yayi kuna neman ɗaukaka. To duk wanda bai neman ɗaukaka ba kaskancece ba ne. Walillahi izzatu. Eh, wanda rasulihi zaka ce wal mu'minina, ai mu'minina son ɗaukaka. Wal ummiyina su ne ba su san komai ba, ba abin da ya sani. Eh, bai gane komai ba ma. A ce asalamtum, za ku miƙa wuya? Ƙul, ka ce musu aslam, wanda duk ya miƙa wuya daga ciki faƙari ta da sun shirya. Duk wanda ya miƙa wuya ya zama musulmi, musulmi ba to ya shirya. Wanda walau in sun juya, fa inna ma alaikal balagu, naka faɗa ne da isarwa. Wallahu basirun, Allah yana kallon su, bil ibadi, duk bayi Allah ya san su mutibbo.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allazina, maza da mata kenan, ya kafuruna, suna ki, ba kafircewa da Hausa, ka fassara kafiruna da kafiru, suna kin bi ayatin lahi, Qur'anin Allah. Masu kin Qur'anin Allah, yana sallah da Qur'ani, yana kin Qur'ani. Kaji yanzu kai baka jin kunyan ka ce a wani littafi ne zai gyara sallah? Ai inda za a samu gyaran sallah sai a cikin Qur'anin sallah. To yanzu littafin Ahdari da Ishmael kashe suna gyara sallah, su kuma in an karanta su a sallah ba su da amfani. Ba za ka karanta su kai sallah da su ba, ba za ka ce babu sahabi kai sallah. Ya kafuruna, suna kin bi ayatin lahi, Qur'anin Allah. Har ma ran nan wa ya qatluna nabiyina, suna kashe yan sako, domin Bani Isra'ila sun kashe annabawa ba na wasa, kamar da musulman jiya da sarakunan jiya suka kashe masu wa'azi. Sun kashe masu wa'azi, an kashe masu wa'azi, an kashe masu wa'azi. Sarki sai ce a zo da su a je a yanka, kuma sun yau sai dai can ya tada su. Wa ya qatluna nabiyyin, ana kashe su annabawa, ba wai an yadda annabawan ba ne, kuma bi gairi haƙƙin, ba wani dalili illa sun ce Allah. Wa yaqtuluna, kuma suna kashe allazina, waɗanda ya'muruna, suke umurtar mutane bil qistin, da adalci, minan nasu, daga cikin mutane. Malamai ke kashe malam, kashe malam. Wani malamin ma an kashe kaje ma malamai su ce an yi daidai, sai ka ce ya fi kowa sani, iya yi, iya yi. Wannan shine maluman da muka samu da ƙarni a kama kama gumi. Ba don Allah ya taimake shi da taimakon na Allah, Sarkin Kano Abdullahi ya ce ya yi gaskiya ba, taron sarakuna da aka yi a nan ko labarin shi zamu aka ce kai yaro, Sarkin Kano ce kai yaro ne, kace ya ce ana zuwa masallacin Juma'a a yi taimama a maru da yara da manya ba tare da alwala ba. Ya ce gaskiya ka yi gaskiya yaro, ceton shi ke. Aka ce yaro ya yi gaskiya, yaro ka yi gaskiya, shi ke, yaro ka yi gaskiya. Ka san ka je can wurin Sakwato, ga ruwa na nan, ya ga an bar ruwa, don ruwan kwabo kwabo na ce kai kai, bar ruwan ga shehu ya ne wannan, kai bari da Allah, bari wa ga batun banza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wato sai je ce.
Sai su gumi da shi da Malam Aminu Kano, Allah shi biya, da shi da Malam Aminu Kano suka ce karya ne. Aminu Kano ba ai malami ne, tare da shi da gumi suke karantarwa.
Babu kyau.
Suka ce babu kyau, suka hana 'yan makaranta. Sai suka sa ma 'yan makaranta ran Juma'a je su ɗebo ruwa su kawo, kowa ya ɗaura da su kai wanga ɗan Kanawa sai ke karamba ni garin. Kai, ai Allah ne ya kare abin, Allah na son mu da abin. Allah na son mu da abin alaji. Abba sun share hanya, Allah musu albarka. Wa yaqtuluna allazina, suka kashe allazina ya'muruna, masu umurni bil qistin, da adalci, minan nas. Yanzu ka san adadin masu wa'azi da Alqur'ani? Baka ji wani ma da ya ji aka yi wa'azin, aka yi wa'azin, aka ce a lahira shehu zai ɗibi mutane a ajihu, sai ce to uban waye ɗinka rigar tukuna, uban waye ɗinka rigar ka shehu ya je a lahira ya sa. To ka mutum ya sa riga ya shiga da shi aljanna, to ka shiga aljanna ka kana jiran wani. Shi fa abin duniya ga baki ɗaya, uwa na mu'mine, baka da wani naka na kanka ba, sai abin da aka baka. Gidanku da ka ganka ka zama babbulatani, babbar bare waye, wala da kai ka zaba ba, haka kawai aka jiro da kai ciki. Ga Allah ya so a gwani za a jiro da kai, kuma ba yadda za ka yi, sai dai ka riga uwa wa kai yadda kai ka zaɓi zama gidan, kai ka zaɓa uwarka ta haife ka, ka koma wajen Allah. Duk inda ka ga kanka ba naka ba, shi ne ya ga dama ya sa ka can. Ko kana gaba ka haka kuma zuwa lahira, haka zuwa duniya. Ya ce San shi, in muka san shi mun tsira, mun tafi da ƙauyanci. Yanzu dukkanmu nan ba ƙauye ba, ba ƙauye. In da mutum wuta a cikin mu shi ya saya sai zai gaji kawai, kada maka jajanta masa. Ya san hanyar da zai tsira, ya san hanyar da ba zai tsira ba. A shi ne abin da ake so a rayuwa. Amma mutum ya zo duniya bai san inda zai tsira ba. Yanzu wanda maluma masu sa tukunyan ƙarfe a ka, ka ga mutum shi kaɗai ya ɗauki yara kayan firamarin yara guda bakwai ya ɗora a ka, da ka magana ce suna annabi. Shi annabi bai da aiki sai ta koma nan wannan rawanin tsumman banzan. Ma'anar rawani ba shugabanci, shugabanci kuma na Alƙur'ani. Ba ka ga gardawa in nasu an ce gwani ne sai a nan ya faɗa wani abu haka wa alamatu. Amma wannan tukunyan ƙarfen kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kiyaye. Fa bashiru, wannan ba bishara ba ne. Ka san fa bashirun wannan shi na aka ce ta hakko. Mutum ne shagonsa ya ƙone, yana zaune bai sani ba, sai su wani ina maka albishir, shagon ka ya ƙone. To shi ne irin wannan fa bashiru ta hakko. Aka ce a faranta musu rai, ai ma'ana a gaya musu suna da azaba mai tsanani, mai raɗaɗi. Alheri ne. To ya shi ne kaman ka ga mutum gidansa ya ƙone, an yi komai, shi bai sani ba, yana zaune can yana hira. A isan kanka ya ce eh, na maka albishir, yaya gidanka ya ƙone. To ya gaba da shi, fa bashiruhum bi azabin nalim. Faɗa masu suna da azaba mai raɗaɗi. Suwaye?
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Menene mafi?
وما لهم من ناصرين.
Bai iya karatun Qur'ani ba, bai son masu Qur'ani, bai aiki da Alqur'ani, kuma yana sallah da wasu da me yake ba mu sani ba, kuma ya mutu haka ya tafi lahira. Allah ce wayannan habitat a'malu, ayyukan su sun rushe, ba su yi wani aiki ba. A nan duniya ma ba su da komai. Masu buhu ne suka zo suka jera a kasuwa ana awon shinkafa, kowa ya zace yana da buhu 100, malam kuma yana da buhu miliyan 100, wane yana da buhu 70, Malam Ibrahim yana da buhu 70. Wani na zaune haka kawai, a ce kai kuma ba zaman da kake a nan masu buhuhuna ne ba ku da iska ba ka aikin komai. A duniyar bai samu ba, a lahira bai samu, kuma can lahira ka ji kai ka ce za a cece ka, ka ji na gaya mana da ni da kai. Ula'ikan lazina habidat a'maluhum, ayyukansu ya kai, habidat a'maluhum ji masu wash, habidat a'maluhum, ayyukansu ya kai fi duniya, a nan duniya ba su da komai, wala akhiratin, da ƙarshe, wa ma lahum min nasirin, wani mai taimako Allah ya kama sai zo ce Allah tsaya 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 na san su, ba shi ba shi. Wa ma lahum min nasir, wani ya zo ya tsaya da ce dakata Allah, kamar da Abdul Qadir aka ƙwace aka a Bagada da wani rana mala'ikan mutuwa ya zo ya kwashe rayuka, sai ya je ɗauki wata mata, aka ɗauki mijinta, maza ta je wurin Abdul Qadir ta ce mijina fa mutuwa ya ɗauke shi, ya ce mutuwa ya ce ya zaman kenan zai zo ya wuce. Ana zaune ka duba Tafarihul Khawatir, Tafarihul Khawatir, ta'un ba'un ra'un yawun kha'un, ba juzu'i ba ne dan ƙarami ko yanzu kake masallaci ka zuwa mai masallacin Sheikh nan Tafarihul Khawatir. Malaika Abdul Qadir na zo can sai ga Azra'ilu raga ragam da rayukan mutane ce zo nan. Ina ran ayatul lahi da ka ɗauka? Ba ni nan. Ka bani, ka bani lafi lafiya nake gaya maka. Malaika mutuwa yake sai ƙwace da kan ya yaga ta. In ka kashe kaza sai ga ta tashi. Tafarihul Khawatir. Daga yana ce manya manya ce da ka karya ta manyan. A to kana cewa ka shi Abdul Qadir ranar da ya mutu, ai mutanen Jailani suka ce ba su yarda ba a wurin za a binne shi. Mutanen Kailani suka ce nan ma shi za a binne shi. Sai Abdul Qadir ya tashi rabu biyu, ya mutu nan ya mutu nan. Kailani waje, Kailani waje.
Wallahi kana karanta littafin sai ka ji daɗi. Ni daidai ina karantawa ina jin daɗi. Ka san dalili? Ga ƙarya kuma wanda ke karanta bai san ƙarya ya ke. Kai ka san wannan dai wasa ne ko ɗan giya ba zai irin wannan magana ba. Wai sai ya tashi. Da ka bar Qur'ani ka shiga bata. Eh, ka shiga bata. Ba wani abu da ke gyara sallah zuwa Alqur'ani. Baka ji shi mai adalci ya gaya maka wani abu da ya ɗauko daga Qur'ani ba? Ya ce iza ataita ila salati. Ka ba iza ataita, iza ataiti, iza ataitu, iza ataitunna. In kun iso sallah, fafarin kalbaka, fafarin kalbaki, ka cire komi a zuciyarka. Fafarin kada wani abu ya zauna a zuciyarka. Ka rataye kanka zuwa ga Allah. Qad aflaha almu'minuna allazina hum fi salatihim. In dai ka zo sallah, ka nutsu kawai ka zuwa ga Allah, kana roƙo sai a ce gashi, kana roƙo sai a ce an biya. Hina ataita ila salati fa farriq qalbaka ila dunya min dunya wa ma fiha. Ko sai ce menene gaban? Washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli wajhihi. Eh, akwai su. Baka ji atin da ka kawai Imran kafiri shi ma da tabaraka maka. Ai shine wani mutumi na ayatul din waye sunan shi buɗe mana. Yace wai me yasa kuke sa yaran ku su yi wayannan littattafai? Abokin da tare muka yi karatu muka tashi. Eh, dan izala. Nace masa a a ba wai a 50,000 aka ce wani ne ya yiwo 50,000. Ayatul lahi 50,000. Akwai ta to alhamdulillah. Biliya mai tangadin naira za ka 50,000.
A wurin ayatul lahi yake nufi. A wurin ayatul lahi yake nufi.
Kai, na ƙirga. Yanzu min kado sai gare ta ba sai ce ba ni ba. Ka san ban da baki na kusa sai shi. A'a, ina da ka tafi sai an baka 50,000 ai ka aje hannun Malam Ibrahim. Kana jina Allah ya ce wa malahu ba sakatare ba sakatare ba sakatare. A'a, ina hannun ka sakatare ka biya kawai. Ka biya. Ai na manta wa ba ka biya sakatare. Tun da aka yi masallacin da kake tara kuɗi. Ni ba tara komai ba. An ce ya cinye kuɗin masallaci, ya cinye wane ne duk aka tara sakatare, sakatare sai aka kuɗinsa ya shiga. A manta lokacin kai. A'a, aka ce sakatare ya tara kuɗin, ce barawo ne ko barbare. A yi sama. Ana daɗin na alƙalin ba. Aka zuwa sai ga sakatare fa yana bin masallaci ko 70,000 ne, nace to sai fa a sayan da za a yi fa. Barawo sai an biya shi ba kuɗinsa. Ayatul lahi ma aka ce ya ci kuɗi, aka ya sama. Sai da ayatul lahi ko kowa ba ci ba. Eh, ai ba talauci ne cinye kuɗi ba, mai zuciya ka ba shi kuɗin ka ba zai ci shi. Ka ba ma shi malamin ka da jahilci ma ko canja ta ne. Billahi da zan kasa shi ma aji. Idan za a canja ya ce yadda aka baya. Ya yi musu Allah da ce malamin ka ba za a kai banki da ce ba za a kai ba. Haka za a raba. Ai shi zuciya ne. Ni ko tun da nake ban taɓa yin ajiya. Har na zo izala tun 77 nake izala. Ana ma'aji ana mai ban taɓa yi ba. Da kore ni ma izala Gombe aka ce a bi shi. A ci kuɗin da ya ci mai kuɗin Gombe Ibrahim mai zare ya ce ai bai cin bashi. In ga kuɗi a hannu na wani. Sai dai ba zan baka ba. Kai sakatare za ka ba su 50,000 su. Wa ma lahum ba su da wani a lahira min nasirina mai taimako Modibbo.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Alam tara baka gani ba ne ya Rasulallah? Ya gani mana. Ila lazina zaga zuwa ga waɗanda utu aka ba su nasiban wani yanki kankan.
Min alkitabi, an ba su Injil, an ba su Attaura, sun wani yanzu Muhammadu an ba su Alqur'ani. Yud'auna, ana kiransu, ila kitabillahi, su zo wajen littafin Allah Qur'ani, ila kitabillahi, littafin Allah. Ga littafin Allah za ka bari ka je littafin dagutu? Li yahkum Allah bainahum, don Allah ya hukunci na adalci a tsakaninsu. Sun ma yatawalla fariqun minhum, sai wasu jama'a kuma ba sa son Qur'ani. In an gama da baka na rajulun wala ɗaukan bashin shi ko shi ma shi ne can zai je sallah, mu nan duk annan ne, ai annan ne, duk annan. Ka san daɗin lahira, ba inda kai lahira da babu wani mai hisabi, mala'ika ba zai yi, annabawan kansu za su hisabi, aljanu za su hisabi. Shi mai zakin ka a nan kaza kaza, shi ma yana hannu. To ya ya daɗi. Kai ba za ka ce in shiga ba, ni ma ba zan ce ka shiga ba. In an ce in shiga ba, kai saka hana. Ai daɗi lahira kike. Sun ma yata wajen fariqun minhu, wasu yankin jama'a ba su son Qur'ani, halin su wahum su mu'riduna, sun kau da kai. Zalika, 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 zalika.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Wa garrahum
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika, waɗancan da suke bundun-bundun koyon ruwan yara a bakin tafki, bundun-bundun. In dai addini ba da Qur'ani ba, bundun-bundun. Yau ka san bundun-bundun, yara a bakin tafki sai to bundun-bundun. Eh, bi annahum su qalu, sun ce, ka ji kasana, qalu, sun ce, lam tamassana nar, Allah suka ce wuta ba zai shafe su. Kai ba kai wuta, kai ba kai aljanna, yin ka akai ranar da za a kawo ka duniya ba baka sani. Uwarka tana ciki dai, an zo an haɗo su zo gade su waye, an dama ta sha, ta yi amai, aka ce ai bata sauka ba. Aka je aka samu karkashi, aka sa aka niƙe, aka bata ta sha dole. Tsantsin karkashi ya jawo matsiyaci, ta sauko da kai bam! Ba ka san ranar ba. Wai ka zo kana cewa ai ga wasu ne, ai wuta ba zai shafe ka ba. To in mutum wuta ba zai tun a duniya ya kama wutan mu gani. Wutan, wuta. Lam tamassana nar, suka ce wuta ba za ta shafe su illa face ayyaman, za a samu su kwanuka ma'adudatin, abin da gidan ko kwana 40 za su yi wuta ko 30. Wa garrahu, ya ruɗe su, fi dini, cikin addinin su, ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkira. In dai kai wannan wuri ne, in dai ka bi wannan malami, kai da jahannama kwakwaf. Allah sarki, Allah sarki. Yanzu waɗannan malumanmu da suka wuce manya-manya, kai ne kake ganin su manya. Duk girman sarki da ya ga ubansa ya san ya gawa yaro, da ya ga uwa shi ya fi shi aiwarsa. To shi kuma bawa, komin girman shi sunansa bawa a wurin Allah. Duk girman bawa, to wa ya daga shi? Hauka ce. Allah ya tausaya maku ya turo mu. Allah ne hauka. Kuma ya sa abin ya zo zamanin waya don ya kama bayi na ruga da na daji. Ko ina kake a duniya wannan waya ya kai masa sako. Ko wayan ɗan cakwal ne haka ya kai maka sako. Ba kana ɗauka rahama ba ne, a'a, azaba ne da rahama ya zo wurinka, ka zaɓi ɗaya. Ai guda biyu ne zo maka. Ba ka ji ba, eh to in kai aiki rahama, in kai aiki azaba ya zo. Ai dalilin wayar kenan. Mai moto ba ka ga wasu direbobi masu imani da an shiga sai danna karatun Qur'ani sai yi haka. Tun masu magana suna magana sai su cip. Ya isar da sako, babban malami ya isar da sako. Wannan gashi sako ya iso. Kuma ka san aikin Allah ba zai zaɓi mai maka wa'azi wanda kai kake so ba. Ya zaɓo mai wa'azi wanda kake so, Allah ba ruwan shi.
Sai ɗauko Basiru daga can Kwankwaso sai kai shi Adamawa. Duk Fulani ya zo leƙa ce Bingel Hausa ce, Bingel Hausa. Kai, da ma ɗan Modibbo ne. Allah shi wanda ya ga dama yake zaɓowa ya zo ya yi wa'azi, ko ka yarda ko kar ka yarda, duka ya zama ɗaya ne. To wannan abin da suka ƙirƙira na ƙarya shi ya ruɗe su suka yarda cewa in sun je lahira za a ƙwace su. To fa kaifa iza jama'a
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Me kace? Fa kaifa kaka za a yi ran nan muminai? Ba abin da za a yi. Kuma akwai abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Eh, mutum ya ce zai ware dan zai ya daki mala'ika, bai isa ba. Ashe ba abin da za a yi kenan. Akwai abin da za a yi, eh, a dabta shi. Iza jama'anahu, idan muka taro duniya. Yanzu ka je aikin hajji, kaga inda aka taru kuwa. An cika, an cika, an cika. Amma abin da zaka tausaya matsayin ka na mumini, duk taron ba mai kiran abin da Allah ya ce a yi. Sai dai ana labbaik Allahumma laka labbaik. Shi wannan Allah bai kawo shi alqur'ani. Ka zo na abin tausayi. Labbaik, mun amsa maka. Shi abin da ya ce ku ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Astaghfirullah. Kuma bai ce ku yi rabbana atina, bai ce ku haka. Kana yi kana jiyar da kanka, kuna istighfar. Taron kuma an ɓadda su wannan labbaika sun ɗauka Allah zai rubuta musu lada. Koko. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ina kuma shi da shi da tahiyya ko su ɗaya. Ba shi. Baka shiga rawdatul Qur'ani ba. Ina ka tsaya ba? Ko ba mai shinkafa ba ne? Allah ya ƙara lafiya. An ce sai ga shi ne ake idan kai sun zai eh wata ran da aka yi gobara a Makka ɗin da lokacin shekarar da aka yi 1999 na Makka aka yi gobarar sai na zo na shiga jirgin motar ɗan ƙasa. Ka sa akwai ƙasa kai ka san su, su ba su a tsayawa gefen hanya tsakiya. Sai na hau na shiga, sai zauna gaba da ɗan Pakistan, ana zama za mu je Makka, labbaik Allahumma labbaik, sai dai shiru jan tana ta yi da kama ayat rabbana atina fid dunya, Allah bi da ne gobara zo na labbaik Allah. Gobara aka yi a Makka. Eh, daga Iran wutar ta tashi. Muka gudu gaba ki ina sallah na ga an zubar da tanti. Muka shiga da su ala rama cikin dabbobi, na ce zauna cikin dabbobi, tun ga Allah bai kona su ma mu je kona mu yi zaman mu nan. Sai ga wani Libya ya ɗauko uwarsa, na ce gara ka maimaita uwarsa ya ɗauko. Ya shiga salam, na ce la salamu yawma illa man naja, ce masha Allah. Muka shiga rago. Kai! Su Sidi Ali aka je kan dutse, wuta ya bi su kan dutse. An yi gobara a lokaci. Eh? Muna Makka. Muka sha da kyar. Ashe wuta ne ya kewaye. Mu Najeriya kadai Allah ya tsaye da wutar kanmu. Ashe ko ina an ƙone. Wacce gaga jahannama ke. An mutu kai. An mutu. To ya sai na yi labbaika, ni ce a ba na yi. Ba inda Allah ce kai labbaika. Kaga labbaika ba? Labbaika ba kamar shine sa. Eh. Aliyu ibn ce sa. Na'am. Aliyu ibn labbaika sa. Labbaika ba ki. Jama'a musan addini mu. Labbaika sa. Labbaika ya Ustaz. Labbaik. Dal.
Shikenan.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. A hankali za ka yi kayan ka kai da Allah. Mun shiga da alama wani haji da muka je, sai wani Bahaushe irin su haji. Rabbana labbaik Allahumma labbaik. Na ce kai malam. Eh.
Sai mai rufe kama labbaika la sharika laka sha'ara manayniya. To na biyar akwai waƙa da daɗi. Labbaika Allahumma laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lahu. Amma ina gaya maka musulmi, duk wannan da bai ka bashi alqur'ani kun haka yi shi ka mutu a wannan haka shi ga abin da ya gaya maka. Wa man yaqulu rabbana atina fid dunya, ko haka ya faɗa maka ba? To me kai ka can ya baka rabbana atina fid dunya kana ta labbaika? Kuma in ka gaya ma Alhaji ce a ashe ba su kai makani duk duniya ba inda Allah ya ce kai labbaika, labbaika la sharika laka labbaik. Kaga kuma manyan mutane, shugaban kasa zo shi ma za a san ba. Wai kuma ka ji Allah da ya taimaki bayi, idan an zo dawafi sai ka ji ana ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kaga an dawo gida. Ka riga zuwa makarantar Qur'ani, ka daura zani mai kyau. Fa kaifa idza jama'nahu, yaya in mun taro su? Ka saurara nan, liyawmin, da wunin da la raiba fi, wannan ba sai an kiyama, wallahi dole sai an liyawmin, ga wunin da la raiba fi, zalikal kitabu la raiba fi. Wallahi sai an kiyama ta tsaya, kuma ba wanda ya san lokacin sai shi. Babu wani annabi da ya san wannan lokacin, kuma babu annabin da ba za a tambaye shi ba. Kaji adalcin Allah. Balle malam, balle almajirin malam, balle matan malam, balle dan aiken malam, yaro malam. Wannan kana zaune malam ma a daure li yau eh yaro malam, ko ka san yaro malam ba shine malam ma yana bayan ya ce malam na dawo daga saƙon ce to jiran fito. To ran nan ba jiran fito li yau in baka ganin ninja ya masa wasali biyu ba girman gudun la raiba fihi, wannan ba shakka, ba wani cewa Allah ya kiyaye. Ka ji Qur'ani abin da ce wa wufiyar kullu nafsin, an cika ma kowace numfashi, ba za a cika ba. Wa wufiyar, an cika wa kullu nafsin, kowace numfashi, ma kasabat ma fa'alat. Da mu ake ba mu tsere da gudu, billahi da mu fi gada gudu da zomo, domin lahira ya fi tekun zurfi. Duk yadda kake tsammanin lahira ya wuce haka. Duk wannan labari da malamai suka gaya maka na lahira, ka aje shi ka zo Qur'ani ka ji lahira. Mun ga lahira akwai mutumin da zai ma Allah magana ya kawo maka dun yana son ka a sura kusa, yau mai firul mar'u wa ummihi wa sahibatihi li kulli mri'in minhum.
Wa bani Sha'ani yuguni.
Dan uwa shine abokin wasanka, Haruna da Musa. Ai ka je ce aki, ai dan uwansa ke, bai san kowa ba sai shi abokin wasansa. To ran nan zai bar Haruna, zai bar Musa. Wa ummihi ma zai bar uwarsa, wa abihi tsoho zai bar shi, wa sahibatihi madam, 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 ‘ya'yansa ma zai bar su. Da Allah ce kai bari cika maganan ba, li kulli mri'in minhum yawma izin sha'anun. Kowa ta kai ta kai, kowa ta kai ta kai. Ranar shi yasa aka kawo ka Qur'ani, mu tashi da daddare ko izu 2 ko izu 3 mu karanta, mu nemi gafara mu kanmu, mu nema mu iyayenmu, mu yi fatan ma kanmu alheri. Duk wayannan juye-juye da ake yi, da aiki kaɗai za ka kai ka lahira, da aikin ka ne kaɗai za ka kai ka lahira. Waɗannan da za su tsaya kanka ba ka san sun tsaya ba. Ba ka ga addu'an gawon mutanen Iran in sun zo malaman su, ba ka jin larabci ne, ka ji abin da suke faɗa ma gawan. Suna cewa muna shaida akan waɗannan ‘yan uwanmu musulmai ne, mun yi aiki tare da su na musulunci, amma sauran lamura yana hannunka, amma mun shaida waɗannan musulmai ne, da su muke sallah, da su muke azumi, da su muke jihadi. Saboda haka iya sanin mu da su, iya abin da muka shaida, sauran lamari kuma yana hannunka. Ba ka jin larabci ne ana son limami yake yi, ai ba su mutu yake ba, ba irin naku ba ne. Innahu abduka wa Ibnu abduka anta khalaqta. To Allah ya ce maka bai san shi ya halice shi ya bata ne.
Wannan bawan mun san shi, Mansur, da shi muke karatu, da shi muke sallah, dan uwanmu, da shi muke jihadi, mumini ne, ya yarda da kai, duk yardarsa da kai ka yafe masa, amma sauran lamura na gobe mu baya hannunmu, yana hannunka, kuma ka yafe masa. Shin wannan addu'a bai yi ba?
Bai daidai.
Amma ka zo ka dubi ga kana innahu abduka wa ibnu abd ciki ake yi, bawanka ne, dan bawanka ne, dan kuyanganka ce, dan wane ne, ba ku yi addu'a sallah. Wannan ai bayanin banza kake yi. Ga rabbanoni alqur'ani, rabbi gifirhu warhamhu wanda kai rahi. An bar qur'ani aka sa tsohon kazami ya doshi gawa, ga gawa da zunubi, ga limami da zunubi, ga mamu da zunubi. Haka Allah ya ganar da mu, mun da mu zo mu gane da ƴan uwanmu ya zama bala'i. Yanzu dun Qur'ani fa na shekara kurkuku shekara 1 da wata 4. Waɗanda aka haɗa ni da su, daga wanda ya ci bashin miliyan 300 sai miliyan 400. Wani ma Bahaushe ya ciwo bashin 400,000, sai a yamma suka ce kaji Hausawa ɗan iska, ana cin bashi abinda mutum zai mutu gabaki ɗaya, to me 400 zai maka? Na ce ba sa shasha ba. Suka jiyo kai suka ce kai ba ka je kana ba za mu tsore ka na shekara nawa, ke ma wani barawo na nan bai riƙe ce ni na rasa wannan dalili ba. Kai da ka riƙe ma cinyan kaza, wato bindiga kenan, da ka riƙe cinyan kaza ai yafi. Da sai Allah ya kiyaye. Ka san zama ake kowa ya faɗi laifin shi, kowa zai faɗi laifin shi, bai tsoron kowa. Suka ce kuma mun ci kuɗin ba za mu biya ba, wallahi ba su biya ba. Suka ce alƙalin ba zai biyu isa ba. Shi ɗaya ogan kwata-kwata ko biliyan nawa ya sani a gidan kurkukun ake matuwo, ake makomi, matarsa ta zo ta kwana a yi harka kuɗi. Ai ka gama Kano ya zaɓi gaskiya kuɗi da ya fito saka jana cip cip ya zo mara an kwana lafiya da lafiya don sun ga mutumin ka marigayi gwamnan Muta, gwamnan ku na menene na Shi'a ya rasu aiko ya mutu.
Ba faɗa ba dai, amma dai tun da aka yi wannan abin ba sai da tun da aka yi wannan.
Dai ba sai da yake ba. Mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki, mana addu'a mana.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب
Za a cire shi kusa da tashi ka cire ledan nan.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Allah ya samu baki.
دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Salam, salam, salam.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya biya, Allah shi biya, Allah shi biya.